Abin da zai fi tashin hankalin jaruman masana'antar Kannywood, wannan bincike idan Abba El-Mustapha ya kwarara shi akan matan da suke cikin wannan masana'anta, na cewa duk wata jaruma da take cikin masana'antar Kannywood sai an tuntuɓi iyayenta maza da mata. Ma'ana dai idan marainiya ce, sai an tuntuɓi wayanda suke a hannunta, ma'ana dai suke riƙe da ita, marikanta kenan. Bayan wancan fam da ake zuwa idan za a cike na shiga masana'antar Kannywood, a kawo mutum ka ce shine mahaifinka, ko ki kawo wata ki ce mahaifiyarki ce, ko kuma ki zo da wani ki ce shi muriƙinki ne. Hakan dai ta faru da dama a cikin masana'antar Kannywood. A nan ne aka dinga samun waɗannan matsaloli suke faruwa a cikin masana'antar. Jarumai da dama ana rashin samun ingancin cewa daga ina suka fito kuma waye ya kawo su, ana yaɓa su a cikin fina-finai. Hakan ne ya bawa wannan hukuma dama cewa sai mutum ya zo da mahaifansa. To kuma daga yanzu an gane cewa wasu suna kawo mahaifan bogi ba na gaske ba, musamman wannan masifa da ta faru a cikin wannan fim mai suna Zaɓi Biyu. Ko dai in ba intelligent bane irin Malam Aminu Saira, yadda zai iya canja wa masu kallo jarumi kuma su karɓe shi a haka, kamar da aka canja Nafisa Abdullahi aka saka Fati Washa, wasu suka karɓa, wasu kuma ba su san lokacin da Nafisa Abdullahi take yin wancan fim ɗin ba, a haka suka taso Fati Washa suka gani. To idan ba intelligent bane mai wannan fim ɗin, zai tafka asara. Ta faru da dama da furodusoshi a cikin masana'antar Kannywood, amma akan iya cewa kwaɗayinku na kyakkyawar fuskar jaruma ne yake jawo muku wannan musifa. Sai an tsaba tantancewa da tankaɗewa da rairayewa, an tabbatar da cewa iyayenki ne na gaske su ne suka kawo ki wannan masana'anta, sannan ma za a karɓe ki. Wannan binciken shi Abba El-Mustapha ya kamata ya kwarara da Sarki Ali Nuhu, a tabbatar da ingancin waɗannan matan sannan a saka su a fim.